Kamar yadda muka yi magana, an yi kasuwanci, ka ba da miliyan 10, ni ma na ba da miliyan 10. To a wannan kasuwancin da aka yi mun samu riban ne miliyan 19,990. To yanzu kuɗin ya rage za ka ba su, sannan mu kuma sai dala ta shiga account ɗin.
Mun gama magana. Za ka ba da miliyan 10, ita ma za ta ba da miliyan 10. In an haɗa za a samu riban miliyan 20 kenan.
Miliyan 20?
Eh, miliyan 20.
Ok, to ba matsala. Amma dai baka manta da tsari na ba ko?
Eh, tabbas ban manta da tsarin ka ba.
Shikenan, za mu yi magana. Amma ni an yi min magana ne akan za a samu riban naira miliyan 20.
Eh, haka ne, amma akasi aka samu.
Akasi? Bana cikin ta ai. Magana ɗaya nake yi, ba a yi min biyu.
Hawa yalla bai, hawa ranka daɗe. Naira fa 10,000 ce kawai bai cika ba a cikin miliyan 20 ɗin nan.
Kai, kacal fa. To wannan ba hankali gare shi ba ɓangaren kuɗi. In ya ga dama 10 in taƙi za a fasa ciniki. In a 10 ta hau a kan nashi ba a karɓa. 10 ai a biyar in babu a wannan ciniki an haƙura.
Ba maganan kuɗin nake ba. Tsari na da ne maka magana cewa ka san tsari na kuma ka tabbatar da haka. Amma kuma aka saba. Magana biyu ba a yin ta da ni. Ɗauko min kuɗi na mu tafi. Kai kuma da wannan kasuwancin da ba mu yi ba da waɗanda za mu yi gaba, na daina kasuwanci da kai, kuma zan maka hukunci daidai da irin wannan wulakancin da aka
Me yasa zaki biyo ni har gida?
Na zo ne in tuna maka alƙawarin da muka yi ni da kai.
Wani alƙawarin?
Lallai Sadiq, yanzu har girkin amarya ya sa ka manta da alƙawarin aure na tsakanin ni da kai?
Zaliha, abin da nake so ki sani shine yanzu fa babu wani alƙawari da ke tsakaninmu. A dama da na miki wannan alƙawarin, ina tunanin zan iya haɗa taura biyu a bakina ne, amma bayan na yi aure sai na gane cewa abin ba haka yake ba.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Ka yi kaɗan ka rusa wannan alƙawarin. Dole kuma ka dawo da wannan alƙawarin wallahi ko kuma in yaga ka a idon.
Zaliha, ina so in gaya miki cewa soyayya zaɓin zuciya ce, ba zaɓin ruhi ba. Sannan kuma a duk lokacin da zuciya ta daina soyayya, to dole ruhi ya sallama. Ko da kuwa hakan ba muradin ruhin ba ne.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce, amma na kamar kanki da kunnenki ba sa jin magana. Amma idan kina buƙatar maimaita miki, sai maimaita miki ki.
Sadiq, kada ka manta kai ne mutum na farko da ya fara rusa min rayuwa. Sannan ka sa na kori duk wanda yake zuwa gurina. Sai yanzu kuma zaka kunce min zani a kasuwa? Sadiq, ina mai tabbatar maka da cewa kamar yadda rayuwar nan ta daina min daɗi, to na rantse maka da Allah, kai ma sai ta juye maka ta daina maka daɗi. Domin wallahi sai dai mun halaka ni da kai.
Kin biya ta.
Kaga malam, dakata mun. Wace ce Zaliha?
Na fa gaya miki, Zaliha 'yar uwata ce.
San ƙarya ba ta maka kyau. Na gane haka ne ta yadda fuskarka ta ki amsa muradin zuciyarka. Ba zan tursasa ka sai ka gaya min matsayinta a wajenka ba. Amma ina so ka sani, wallahi ba zan lamunci kishi da wata 'ya a waje ba.
Hello? Ƙawata kenan. Kin fi kowa sanin halina, kuma tuggu da makirci ba sai kin yi magana ba. Domin mu bariki gaba muka bata ba baya ba. Kin ga kuwa babu wanda zai nuna min yatsa ban karya shi ba.
To fa, yau kuma waye ya taɓo ki? Na san Zaliha ba kya ɓaɓatan banza, waye taɓa ki gaya mun?
Wannan ɗan wahalan ne Sadiq. Wallahi sai na nuna masa ni wace ce. Sannan wallahi sai na sa shi tara ba uku ba.
Ke da sahibin naki yau kuma ya haɗa ku faɗa mu.
Da Allah ki ajiye magana sahibin na a gefe. Saboda alƙawarin da muka yi da shi wallahi ya gagara cikawa. Kin manta da cewa alƙawarin aure muka yi da shi? Amma gaba ɗaya ya yi watsi da maganar da na faɗa masa.
Hawa, ƙawata, ke a tunaninki zai aure ki ne? Kin manta tare kuke yawon sheƙe ayyaku a lokacin da duniya ku take buga muku ganga?
Ɗagwal kenan, ki sha kuruminki. Da sannu zan nuna masa ni wace ce. Sannan wallahi sai na nuna mai shi ƙaramin ɗan iska ne, sannan kuma ƙaramin ɗan bariki ne. Da ni yake zancen.
Baki ɗauki hanyar gaskiya ba ƙawata.
Zan kira ki later. Yaro man kaza. Idan ya san wata ai bai san wata ba. Idan ya iya karatun kurma bai iya na bebi ba.
Na auri Ahmad ne don ina son sa. Ba wai don kaddara ta bace auren dan bariki. Ko kuma don shi ne kaddara ta. Na aure shi ne saboda ina son sa. Da ma na sani na aure ustaz wanda ba a dama da shi ba, bai san komai akan bariki ba. Da yanzu ina zama na cikin salama babu wannan zargin.
Ina so in yi maganin Ahmed ne.
Saboda me?
Saboda na ga take-taken shi. Auren shi yana neman yi mana katangan ƙarfe tsakanina da mu'amalan shi.
Aini samarin bariki yan uwanmu ne, kai mu suke su baro mu sai sun gama barikinsu sun ƙoshi, sannan su je su ɗauko matar da za su aura ta kirki. Mu kuma kin ga idan ba a yi wasa ba, a haka za mu ƙara da rayuwar mu babu aure.
Aisha Kwalisa kenan. Kina tunanin zan kafa tarko a tsallake kenan?
A'a.
Babu kalar malaman da ban sani ba. Ba Ahmed ba, ko da sarki ne ni yanzu aura, sai na aure shi. Amma kin san mene? Kawai dai gayan ya mun ne dan Kwalisa ne.
Gaskiya ƙawata akwai ƙura.
Ai ko wannan ƙurai sai na karkaɓe ta.
Ƙawata, yanzu ya zaki kenan dan tabbas Ahmad ya tuba ya yi ritaya. Rukayya kuma ta mallake shi.
Aikin san bana harsa mafita. Dole idan wannan ƙofa ta kulle, dole wannan za ta buɗe. Ƙofar ƙwaƙwalwata ba ta rasa tunani.
To yanzu me tunanin ki akan wannan magana?
Ƙofar ƙwaƙwalwata.
Salamu alaikum.
A'a, to yaushe kika fara rashin amsa sallama kuma?
Daga lokacin da ka fara rashin gaskiya.
Kai, ke me yasa a rayuwarki kwata-kwata ba ki rabo da zargi ne wai?
Zargi? Kai ka isa ka ce ina zargin ka bayan na san waye kai lokacin da na aure ka?
Haba da kayya, bai kamata kina faɗin irin wannan maganganun ba. Ya kamata fa ki gane cewa yanzu muna rayuwa da ni da ke ne a matsayin mata da miji. Wannan abubuwan da kike faɗa kwata-kwata bai kamace ki ba. Ki daina faɗar abu san ranki.
San raina? Ai ba zan taɓa daina magana san raina ba har sai lokacin da kai ma ka daina yin abu san ranka. Ka bani manan ɗaga an juwa ya kira ka idan har kana da gaskiya.
A'a, ban gane kamar ina da gaskiya ba. Abubuwan da kike faɗa ya fara wuce gona da iri. Rukayya, na aure ki ne fa dan na rufa miki asiri na kuma martaba ki na suturta ki a matsayin ki na mace. Amma abubuwan da kike faɗa na fahimci kamar ya fara wuce gona da iri. Menene hakan ne?
Au, nan kai a ganin ka ka suturta ni saboda kawai ka aure ni ka kawo ni gidanka shine ka rufa min asiri?
Kwarai ma kuwa, dan na kawo ki ne mana, in ban kawo ki ba kin isa ki faɗa min haka? Haba da Allah.
Ai in za ka yi adalci sai dai ka ce mun rufa wa juna asiri. Domin inda ka tsinto ni, ni ma a nan na tsince ka, don haka duk abu ɗaya ne.
Au Allah, to ai duk barikin da ɗa namiji zai yi ai ado ne a gurinsa, ga rayuwar mace fa gurɓacewa ne. Ya kamata ki sa tunaninki a cikin hankalinki.
Ai iskanci duk iskanci ne, ba wani mace ko namiji.
Ƙarya a a. To gaskiya ne. To yarinyar nan yaushe ta fara rina ni ne ma haka? In aure ki in kawo ki gidan nawa ki ci gaba da yi min abin da kike min a baya? Zan ɗauki mataki.
Dan Allah ki haƙuri. Haba, tun jiya fa nake miki magiya amma kin ƙi haƙura. Manzon Allah ma fa yana son mutane masu yafiya.
Kun iya ku ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza, amma ba ku amfani da shi. Sai dai ku yi amfani da shi wajen neman mafita, amma ba ku amfani da shi wajen sauya mummunan ra'ayinku.
Ya kamata ki yarda da ni. Gaskiya nake faɗa miki.
A da na yadda da kai, kuma na sa ka a matsayin adalin miji wanda zan zauna da shi na samu nutsuwar zuciya. Amma yanzu sam zuciyata ta kasa nutsuwa da halinka.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda? Saboda duk duniya babu wacce nake gudun ɓacin ranta kamar ki.
Wace ce Zaliha?
Ni ce Zaliha. Har zuwa wanne tsawon lokaci za ka gaya mata matsayina a gare ka?
Me haka ne? Me yake damun ki ne kawai kin zo kin shigo mutane gida? A'a.
Ki kwantar da hankalinki kanwata. Ni zan faɗa miki gaskiya tunda shi ya gagara ya faɗa miki gaskiya.
Ni baki min adalci ba wallahi, baki min adalci ba Zaliha. Baki min adalci.
Kada Allah gafara tsaya. Har ka san menene adalci da kake faɗan adalci?
Me haka?
Ki kwantar da hankalinki. Ki ɗauke ni a matsayin 'yar uwa sannan kuma abokiyan zamanki. Nan ba da jimawa ba zan shigo in mamaye nema gidan nan. Idan kin so a yi zaman lafiya sai a yi shi. Idan kuma ba haka ba sai a yi uwar watsi.
Kin ga dakata da Allah, dakata Zaliha. Dakata. Burin ki ya cika. Yanzu tun da har kin zo har cikin gidana kin kulla makirci kina so ki haɗa ni da matata. To ya isa aka. Fita ki ban min gida.
Soke.
A fita ki ban min gida Zaliha, me haba dan Allah.
Ba na so na ji wani abu. Ba bayanin da nake so na ji bayan wanda na ji yanzu.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce. Ni ba na son ta, ba na ƙaunarta. Ta bi ta takura min, ta makale min, ta matsa min. Kawai kaidi ne nata irin na mata.
Makira. Sadiq, makirci ya kai wannan? Na ce makirci ya kai wannan? Ware ita so dubu a kanka. Saboda ita bata mun ƙarya ba, ta gaya matsayinta a wurinka, kai kuma fa ƙarya ka mun fa, ka ce min yar uwarka ce. Ka bata matsayin da ya kere nawa a matsayina na matarka. Ni matarka zaka iya rabuwa da ni, yar uwarka kuma fa.
Tuma, ina za ki je ne?
Zan je in shirya in tafi gidanmu mana.
Ki haƙuri mana. Gaskiya Zaliha baki mun adalci ba wallahi.
A gurin zama nan.
Ah, ba sai na zauna ba. Ah, ina mota?
Ga ta can, baka ganta ba ne, ga ta can ne.
Ok, ya, na gani.
Ai na hau, na zaga gari, na zaga gari, na hau tsalle, na hau tsalle, na hau gargada. Na kai ma Ojo. Na shiga idiba ikunna ileka cikin injin na lungu lungu. Waya ɗaya ce wadda ɓera ma ya ɗan ci. Ya gyara. Ban ba komai.
Babu wata matsala.
Ba matsala.
Shikenan, ciniki ya faɗa kenan.
Ai Alhaji, za ma ka iya gwadawa baka makullin ko?
A'a, ba sai na gwada ba ai. Waɗanda ya kamata su duba sun duba. Aikinsu ne wannan, ba nawa ba.
To alhamdulillah, kuma dama ranka ya daɗe duk ya gaya min irin halayenka, kuma na ji daɗi, kuma ina son irin halayenka.
Da Allah wannan bambadancin ba san shi nake ba. Duk wasu dabaru ne ana so a cuci mutum. Ba na haka. Za ka ga kuɗinka insha Allah zuwa gobe.
Yau, ran ji alat kenan.
Mu je insha Allah. Kai, mu je da Allah.
To.
Eh, na zo.
Yawwa.
To maganar la'ada.
Me aka yi ne? Ah, zan dawo ofis yanzu nan. Ku jira ni mana. Haba.
Ke, Zaliha!
Malam, lafiya kake ta kira na sai ka ci wata yarka?
Wallahi Zaliha, baki saki ce zaki zo ki mun tijara ba. Idan iskanci ke takama da shi, wallahi tallahi na fiki.
Sadiq, ba zan juri wannan wulakancin da kake min da rashin mutunci ba saboda ina son ka. Ya kamata a ce mun tsaya mun sasanta tsakanin ni da kai. Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
To ke Zaliha, in ban da abinki, har kina da wani sauran mutunci da ya rage da zaki tattalin sa? Ai ba ki da wani mutunci da ya rage miki, ke riga kin zubar da mutuncin ki a bariki. Kuma wallahi barin gaya miki. Wallahi Zaliha, idan kina tunanin wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da za ta sa wai in so ki ba, ko kuma mu zauna lafiya, ko kuma in miki abin da kike so, to ƙarya ki ta sha ƙarya. Mu zuba mu gani.
Na rantse da girman Allah sai na nuna wa gayan nan ni cikakke ɗan kwalta ce, kuma wallahi sai na nuna mai zaman lafiya shi da shi har abada wallahi.
Me kuma kake so ka gaya min? Wani ƙarya kuma kake so ka kuma min? Bayan ka min ƙarya ka ce 'yar uwarka ce.
Amma dai kin san ina son kina aure ki ko? Sannan kuma ba zan taɓa yin wani abu na cutar da ke da gangan ba.
To ta yaya kake so na fahimce ka bayan wacce ka min ƙarya akan ta ta gaya min matsayinta a wurinka? Ko kana so in gaskata ka ne ita kuma da ƙaryata ta?
Ina so ki sani, Zaliha ta shigo rayuwata ne domin ta tarwatsa tsakanin. Dan Allah kake ba shi ɗan lagon da zai samu nasara a kanki. Na san tana so na aure ta, amma ni kuma ke ce zaɓi na. Wani da wata alaƙa face so da take ta ruguza min farin ciki na. Dan Allah dan annabi matata, ki bani lokaci, wallahi zan yi maganin ta. Please.
Ka ji tsoron Allah, Sadiq. Ka san idan ka ɓoye min shi ba za ka ɓoye mishi ba.
Insha Allah, na yi miki alƙawari. Matsala makamanci irin wannan ba za ta sake faruwa ba.
Ka yi alƙawari?
Na yi alƙawari. To ki daina kukan nan. Yi dariya.
Kana jina? Wannan da kake ganin sa, wannan abokin harkar taka, kar ka yadda ya ɓulla wani harkar da shi, domin idan ya ɓulla wani harkar za ka wan a ciki, ba abokin arzikinka ba ne. Shi ma idan ya ƙulla da kai ba abokin arzikinka ba ne, kai za ka kwan a ciki, domin abin da kake ji da shi duk zai lalace. Idan ma an fara a janye, kai ko zuwa kai yanzu a janye, in ba ka sai an samu wani tasgaro a ciki saboda musifar rashin haɗuwar tauraron ku da shi.
Alhamdulillah.
Eh, to saboda haka kar ka yadda kai da shi, kada yi da kai. Idan kai da shi ko yi da kai, to za ku a ciki. Kai wa shi kadai, kai kadai ka je kai hudarka da wani a canja. Idan ma an fara a janye, ba dan komai ba, saboda mai duro kula da ya ce fa in tarahu fi baita mata makinan, ya ce ta dilla alhiratu wal malamin jida. Yace ma'ana duk mutumin da ya zo zai harkar kasuwanci ko na rayuwa ko zai nemi aure, to lalle ya zama ya nemo abokin aikinsa, domin ilimi ne ya kawo, ba wai jahilci ba ne, ba kuma da ka ake ba. Ka je kafin a ci kai rasa abin da yake damun ka, ko ka tsaya kana wai wata dabara ce za ta baka. Ƙarya ne, dabara baya ba mutum abu. Dole sai ka zo wajen masana, kuma ka sun karɓi abin da za su karɓa, domin shi ne neman abincinsu. Kafin ne yaro.
Alhamdulillah. Eh, to bari in yi maza maza tunda an riga an fara in dakatar da harkar.
Kuma abin da zaka so daga shi zaka kaga wannan da kake ganin sa tun irin kasusuwan ne aljinu suke kama tun lokacin Sulaimani ibn Dawuda, ga su muke ta huda da su har yanzu mun da kunya ba. Ka gani dai ina jin kakana na gada wajen 12. Shi saka ji a can suratul Kahfi kace maka wa kana abuhu masaliyan, ai an ce kakansa ne wajen 12 alheri. Shi sa Annabi Ibrahim ya tsira musu da wannan jirgin da ake tafiya. Saka karka da ka dinga abu da ka ba a yi, ka tafi wajen masana.
Ka faɗa min ba nasara, to ni ma bari in je in gyara. Dan har an fara amma ba zan bari a kai ƙarshe ba.
Allah ya sa mu fita.
Amin. Amin malam.
Abin da ka fara.
Na gode.
Dan ba ka sai an samu bacin rai.
Na gode.
Kuma za ka ci ne ga maka.
Insha Allah.
Eh, sai na jika.
Ba damuwa.
To madalla. Sai na jika.
Kin zauna kin yi shiru baki ce komai ba.
Wallahi shishan nake so a kawo min kuma har yanzu shiru.
Wai ke ko ba za ki daina shan wannan shishar ba?
Sadiq kenan, ba za ka gane ba. Ita fa shishan nan wallahi rayuwata ce. In ban sha ba gaba ɗaya bana jin daɗi.
To gaskiya you are addicted. Amma fa gaskiya ya kamata ki rage saboda lafiyarki.
Da cuta da lafiya duka na yadda akwai su. To amma idan aka ce duk abin da mutum zai ci yana da side effect a ciki, kenan ma abincin da muke ci shi ma akwai side effect a ciki ko?
Haka ne, amma dai ya kamata mu dinga kiyayewa, sannan mu dinga rage wasu abubuwan da muke yi.
Sadiq kenan, wallahi ba za ka fahimta ba duk abin da zan gaya maka. Kawai malam a ji daɗin rayuwa. Idan lokacin mutuwa i, dole mu tafi. Allah ya sa mu cika da imani.
To, amin.
Sadiq.
Na'am.
Za ka aure ni?
Ina, ba zan taɓa yi auren ki ba Zaliha. Duk da cewa a da na yi bariki, amma ya zama dole yanzu na kakkaɓa abubuwan da na aikata a baya. Saboda yanzu girma ya zo, ya zama dole, dole mu zubar da makaman yaƙi.
Bari in je ko?
Ɗan dakata. Wai me kake nufi da ni?
Wai me kike nufi ne? Yau ma zargin kike yi ne ko menene?
Zargi kuma? Ai na fi ƙarfin in zarge ka. Ni da kai fakar ta san kar ne, na san waye kai fa.
Allah sarki Ruqayya, dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi yau ko kaɗan bana son tashin hankali. Dan Allah.
Ni kuma ita nake so. Na ce maka ita nake so rigimar, ita nake so.
Ni dai na baki haƙuri, ki haƙuri, kada ki ɗaga min hankali. Dan Allah sai an jima.
A'a, yanzu dai ka zauna mai magana ta fahimta ni da kai.
Lafiya lau. Dala shiga gidan nan ka ce ana kiran Yagwal.
Ku ji za a ce.
Ka ce ji Sadiq.
Magana nake so mene da kai ta fahimta. Bai kamata a ce tsakanin muna irin wannan samun saɓanin ba. Yanzu rayuwar da muke ba irin rayuwar mu ce ta baya ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata yanzu a ce kasancewa ka faya aure. Aure muka yi. Duk wata rayuwa da aka yi a baya duk a manta da ita. Kasancewa yanzu fa kai mai aure ne.
Gaskiya ne, insha Allah zan kiyaye. Amma fa ke ma ya kamata ki cire wannan masifaffen zargin naki. Wallahi zargin da kike da shi Rukayya yayi yawa.
Ni ka san me yake damuna? So nake duk sanda zaka gaya min abu ka dinga gaya min gaskiya. Saboda ɓoye min ɗin da kake a nan ne ake samu har zargi yake shiga tsakaninmu.
Gaskiya ne, amma dai ki rage. Saboda kin san fa zargi a aure wallahi rusa aure yake. Ya kamata ki sa haka a cikin zuciyarki. Kwata-kwata wannan zargin naki ki daina. Wannan kishin naki kwata-kwata bai da amfani.
Wa ya gaya maka ana daina kishi? Kishi ai ba rediyo ba ne da zaka dinga ragewa kana karawa. Rai gare shi shi ma girma yake yi.
Ya kamata dai ki rage. Abin da yasa kullum nake ce miki ki riƙa cire wannan kishin naki, kin san shi fa zargi a aure wallahi rusa aure yake. Haka ne? Amma mai rigimar yau daban ta gobe daban ta yau daban ta gobe daban. Haba Rukayya na.
Zan rage insha Allah.
To ko ke fa ga kuɗin can sai ki ɗauka ki abin da ya kamata ko? Bari in je.
A gaskiya ba zan iya shiga tsakaninka da Zaliha ba, saboda ka fi kowa sanin halin Zaliha, ba ta da mutunci, musamman in ka shiga gonarta. Ni kuma kaga gaskiya yar mutunci muke yi da ita.
Me yasa zaki ce haka? Eh, bayan ke ce aminiyarta. At least zaki iya bata shawara. Saboda ni gaskiya na gaji da abin da take mun. Ta daina shiga rayuwata.
Sai ka je ka same ta ka gaya mata. Ai ka san gidansu. Ni ba zan iya dakon wannan saƙon ba.
Me yasa?
Saboda akwai cin amana da son kai a ciki.
Kinga, me yasa zaki ce min haka?
Kai mata alkawari tun farko, ka san ba za ka iya cika ba, me isa ka yi mata?
Kinga, Yagwal, ni fa a da na yi tunani ne zan iya zama da mata biyu. Amma kuma sai bayan na yi aure na gane ba zan iya ba. Gaskiya yanzu ni ba zan iya ba.
Lallai Sadiq, ina takaicin sanar da kai za ka yi da na sanin saba alkawarin da kai, don na san Zaliha ba ta barin ko ta kwana, kuma ba ta barin maci amana su sha ruwa a ƙoramarta.
Kinga Yagwal, ya kuma za ki juya ki tafi bayan ba mu gama magana ba? Kuma me na ɗaukar zafi bayan ba ke ce Zaliha ba?
Saboda ba zan iya tsaya in ji wannan shirman ba, saboda abin da kake gaya min shirme ne da tsantsan tsabar son kai.
Yanzu maganganun na ne shirme?
Sosai.
Eh ƙwarai. Lallai yarinyar nan wuyan ta kai tseku. Ku duk sai na yi maganin kwal.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Baby, san da zuwa.
Baby kuma yau ne?
Yanzu dai duk ba wannan ba. Ka zauna ka huta. Abincinka yana cikin yana jiran ka a dining table, na haɗa ma komai. Yau da kaina zan baka.
Ni yau abin yana ban mamaki, tsaya dan Allah. Ni kin san mamakin da kike bani ne? Wannan tarere da na ga kina ta mini na rasa ta ne.
Kawai soyayya ce ta motsa mana.
Ni fa gani nake gaskiya kamar kin dana mun tarko, ni kwata-kwata ban yadda ba.
Tarko kuma? Ba tarkon da na dana maka, kawai soyayya ce ta baya ce ta taso.
To, amma soyayya ce irin wannan wadda ko a baya lokacin da muka rayu baki mun ba sai yau.
Ba na son ana tunawa.
To shikenan. Sarki da ƙarya. Allah na gode ma da ka fara cika mana burinmu.
Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda kuka sani, duk shekara mukan taru nan mu tattauna, sannan kuma mu fitar da wanda za su wakilce mu musamman tsakaninmu da gwamnati. Insha Allah a wannan karan akwai mutum uku sun fito wannan takara ɗin. Na farkon su ga Alhaji Sammani, na biyu kuma ga Alhaji Zakar Bala.
Assalamu alaikum.
Sai na ukunsu kuma Alhaji Yusuf Hadi Goga. To a cikin ukun nan, in Allah ya sa an fahimci juna, to sai a fitar da guda ɗaya ya zama shi zai wakilce mu tsakaninmu da gwamnati. Ko ba haka ba?
Maslaha tsakaninsu yake. In dai har sun samu maslaha tsakaninsu, mu ba mu da wani damuwa. Kawai dai muddin ba a samu matsala a tsakaninsu ba, a shirye muke da mu tarwatsa wannan tafiyar. Dan ba za a kawo mana rudu a tafiyar nan ba.
Ba ma wani problem, ba wani ma wani matsala insha Allah. Za a yi abin da yadda ya dace.
Yanzu kai da kake wannan magana, kar ka manta fa watan wata rana kai ne a wannan position. Saboda haka mu a gare mu insha Allah ba mu da wani abu wanda zai tada hankali.
Babu wata matsala. Ai sulhu alkhairi ne. Haka babu maganan wani fada ko tashin hankali a nan insha Allah.
A'a. Yaya?
Baby, na gama.
Kai. Ni dai abin nan yana bani mamaki. Shikenan. A nan za mu ci ko a can?
Kai dai ka taso, kai kawai nake jira. Ka zo mu je mu ci a can mana.
Da je in ga dai me aka shirya min da yau ake ta tarairaya ta ɗin nan.
Mu je.
Baby. Na fi so in ji ana alaƙanta ki da ni sai a riƙa jin daɗi.
Dama me zai raba mu? Ai babu shi.
Insha Allah ko? A ai baki ce insha Allah ba. To Allah sa kin faɗa a bakin mala'iku. Baby, ikon Allah. Da yawa? Kai.
Lallai daɗi soyayya. Wannan sankarci haka? Ba wannan ya dace ka nuna ma wannan soyayyar ba. Ni ce nan. Sannan ba wannan kucakar ya dace ta nuna maka wannan soyayyar ba, sai ni nan.
Wace ce ke da zaki shigo min gida babu izini? Gaskiya ne. Yanzu kuma ni ya aura. Kin ga kenan na fi ki sanin sa. Ahmad, ka ga wannan yarinya ta fitar min daga gida. Ka gaya mata ko ni wace ce a gurinka. Wallahi karan abin da gaba ɗayan ku sai kun yi da na sanin. Kuma sannan ina son ka sani daga yau, ka gaya mata ƙawancen ku kai da ita na soke shi ya ƙare daga rana irin ta yau.
Alamu sun nuna kamar biki san wace ce Zinawan ba. Kar ki sake ki san ni, domin sani na ba zai zame miki alkhairi.
Yanzu abin da kika yi min kin kyauta min kenan. Ya kamata ki min haka?
Kai ka san me ake kira da adalci? Har ka san me ake kira da adalci? Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikin rayuwarka sannan ka ce wallahi sai na nuna maka ni cikakkiyar yar hauce.
Shikenan, yanzu me damuwar ki da ni?
Kai ne damuwata.
Ni kuma ta yana To ta aka yi na zama matsalar ki?
Eh kai.
Ta ya?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwata ba?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina, kina ji na?
Ai kuwa dole ki yaki ce shi. Tunda ba dan uwanki ba ne, sannan ba dangin iya, babu na baba. Ana kawance dole ne ya ce baya yi.
Dakata malama, kar ki gaya mun maganar banza. Ba ke ce sa'anina ba. Kin ga daidai da ni nan gurin.
Idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Idan baki da labari na ki je a baki labari sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba. Bariki ba abin burgewa ba ce, ba wani riba a cikinta.
Don haka ki fitar min daga gida.
Kar ki tunanin kin mare ni kin mari banza. Ki jira sakamakon ki. Sannan kuma mari na ba ni kika mara ba. Kin ga wanda kika mara nan gurin.
Fitar min daga gida. Fitar min daga gida kawai, ki fita, fita. Fitar min daga gida.
Ki fice mata daga gida, ba ta so. Ba ta so. Wallahi wannan matakin da baki ɗauka ba, ni sai na ɗauki mataki. Ina zuwa ma, bari in je in same ta. Haba dan Allah.
Dakata malam, ba wata kalma da zaka gaya min wadda za ta kwaci matarka daga sharri na wallahi.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rantse da wanda raina ke hannunsa sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Haba zai kuskure ne kika yi, kuma wallahi ba dan ke bace, in wani ne wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kansa.
Mataki kuma? Ai ku ba za ka taɓa gane ka yi kuskure ba sai na ɗauki mummunan mataki akan matarka. Sannan za ka gane ka tafka babban kuskure.
Wani mataki zaki ɗauka?
Dakata malam. Ba ruwanka da matakin da zan ɗauka. Kaga ka matsa ka bani guri domin maganar tana min yawo a cikin kunne. Ka gane ko?
Kina ji? Zi, kin san shi komai idan ya farko zai ƙarshe. Kina ji?
Nawa. Kamar na taɓa jin sunan nan. Ni fa ina mamaki. Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rukayya, baki fahimce ni ba ne. Ko kaɗan baki fahimce ni ba ne wallahi.
Dan Allah ka mun shiru. Domin kai gaba ɗaya duk maganar da zaka ni na san tatsuniya ce za ka karanto mu wacce ka saba yi.
No, ba haka ba ne. Abin da kike tunanin na aikata wallahi ba shi ba ne ba. Duk wannan abin da kike tunanin ina yi a baya ne, amma yanzu kwata-kwata na gyara rayuwata. Kuma ni kaina ina so rayuwata ta zama mai kyau. Wannan abin da kike tunani na da shi wallahi da ne.
Kar ka manta wannan karan fa da idona na gani. Ba fa gaya min akai ba, gani nai. Ko kana so ka ce mafarki nake abin da na gani?
Haka ne. Da idon ki kika gani, amma ni kaina bana goyon baya, kuma wallahi bana tare da ita.
Ai dama baka tare da ita a gaban idona, amma ni na san a bayan ido kana tare da ita. Waye sani ma daɗe wanda kai kuna tare, yanzu ne Allah ya tona muku asiri kai da ita.
Ki dai yi haƙuri don Allah.
Ana lafiya? Hello ƙawata, ya aka yi?
Wallahi mari na tai, amma bata ci bulus ba, dan sai na koya mata hankali.
What? Mari kika ce yayi? Mari fa?
Ta ce min tun kan ne wayo ta yi iskanci. To zan nuna mata iskancin ƙarshen zamani.
Dan Allah dakata malama, kar ki bata murya. Har kika bar da baki ɗauki mataki ba sai yanzu zaki gaya min wannan maganar? Kuma a gaban Ahmad ta mare ki? To ke me a hannunki da ba kira ma ba? Kai, ina ma ina wajen nan ta mare ki don ubanta ta ga yadda ake yi.
Ke dai ki barin da ita, zan koya mata hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗayan su biyun kar ki ƙyale su. Daga ita har Ahmad ɗin ki ɗau mataki a kansu.
Ai faɗa ɓarnar baki ne, shi ma dole ya anshi kasan shi a hannuna.
Har na ji wani sanyi a raina ke gaya min wannan magana, haka nake so dama in ji. Ki ɗauki mataki gaba ɗayan su don Allah kar ki ƙyale su.
Domin yanzu aka soma.
Shikenan, ba matsala, idan kika sauka sai mu yi magana. Bye bye. Wai mari ba. Mari? Ni a mare ni a wajen ai sai na cire ma yarinyar hannu wallahi.
Wai dan Allah duk abubuwan da kike gaya min da gaske ne?
Kin san dai ba zan miki ƙarya ba, kuma kin san dai ba za a haɗa baki da ni domin a cutar da ke ba.
Kin san Allah ba zan taɓa ƙyale wannan gayan ba.
Ya raina min hankali, kuma wallahi wallahi sai na rama abin da iman. Abin da zan mai sai ya fi abin da ya min. Ko ya manta wace ce ni? Ba a yi min na ƙyale, wallahi sai na rama.
Ni wallahi haushi ma ya bani. Dan baki ga yadda ya mun ba. Yadda kika san wani mutumin kirki, sai wannan magana yake yi, ni wallahi ba zan iya auren mata biyu ba. Wai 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 wai.
Ki ji min ɗan iskan gayan nan. Kin san Allah, wallahi sai na nuna mai cewar ba a taɓa ni a zauna lafiya. Sannan sai na nuna mai ban raba gabas bace ba. Duk abin da imin sai na mai fiye da haka. Ya manta wace ce ni? Ki sa ido ki gani. Ki jira abin da zai faru.
Wallahi gare dai ki ɗau mataki, don in ba haka ba kowa zai ɗauka raina miki hankali abu ne mai arha.
Kin ga dan Allah, ni bana son ma irin waɗannan maganganun. Ni zan iya tafiya?
Ni ma ban ga ta zama ba, dama fita zan yi, mu je.
Alhaji Zakari, ina so ka yi haƙuri, ina so ka janye min daga takarar wannan kujeran da muke yi ni da kai. Ka faɗa min ko nawa ne, ni kuma zan baka. Sannan zan buɗa maka hanyoyi da dama akan wannan sana'ar tamu, ka riƙa samun manya-manyan kuɗi ba tare da ka sha wahala ba.
Goga, baka da abin da za ka bani.
Haka ka ce?
Wannan haka yake. Abin da nake so, wannan kujerar ta 'yan canji ita kake so. Saboda haka kaga hakan ya nuna ma cewa baka da wani abu da za ka bani.
Alhaji Zakari, ba na so ka yi biyu babu ne. Babu kujeran kuma babu wasu hanyoyi da aka riƙa samun makudan kuɗaɗe. Shi yasa na zo maka da wannan magana cikin sirri daga ni sai kai, ba tare da wasu a cikin waɗanda suke kula da wannan zaɓen sun ji labari ba. Mu yi salin alin mu gama salin alin. Amma tun da abin da aka faɗa kenan.
Goga, da alama ka manta waye ne. Hakan ita ta baka dama ka tunkare ni da wannan magana. Abin da nake so ka gane shine, idan har kana da abin da za ka bani, to kai ina so ka janye daga wannan takarar, ka bar min kujerar. Ni zan baka duk abin da kake da buƙata idan har sulhun kake nema. A goga, ina so in ka je gida ka yi duk abin da za ka yi, amma ina so kar ka zo da roƙo kamar yadda ka zo ofis ina yanzu da wannan roƙon.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai. A wurina na fi samun damar buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba. Mu haɗa wajen zaɓe.
Tabbas yaron nan akwai abin da ya taka, amma zan nuna maka da bambanci.
Fatan kin ji saƙona.
Na ji saƙonka, amma ba a amshe shi ba.
Me kike nufi?
Sadiq kenan. Bai raba ni da kai sai da mutuwa. Sannan ina so in faɗa maka auren mu yana gab da mutuwa wallahi. Yanzu me laifin na Sadiq dan ka aure ni ka je ka ajiye ni da Fatima ne ka samu lafiya.
To ba zai yiwu ba. Allah ya kare daga sharri. Babu abin da kika isa ki min sai abin da Allah ya kaddara zai faru da ni. Kin ji na gaya miki. Shirman banza kawai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hubbina, wani abin ne kuma ya faru? Naga ina ta sallama baki amsa min ba.
Ban san yaushe zaka daina wannan halin naka ba.
Mai kuma ya faru?
Na saba lokaci akan lokacin da ka saba dawowa mana.
Ni wallahi kin sa gaba na ya faɗi. Ai na tunanin wani abin ne kuma ya faru.
Oh, wannan ba wani abu ba ne. To ni a tunani na wani abu ne. Babban laifi ne. Saboda ban san dalilin da ya sa ka saba akan yacce kake dawowa ba.
Akwai abin da ya tsaye da ni. Shi sa ki ga ban dawo da wuri ba.
To me tsaye da kai?
Sanin kina son sweet sosai ko? Shi yasa na dinga zagaye, na dinga zagaye cikin garin nan. Har sai na samu miki sweet ɗin da kike so. Shiga ciki. Okay.
Wa alaikum salam. Ki ce har kin ƙaraso. Dama a kusa kike kenan. To ba ni labari.
Na ma rasa ta inda zan fara baki wannan labarin.
Ki bani ko ta ina ne ma zan fahimce ki.
Ahmad ne, wai yanzu yana ƙoƙarin gaya min ya shiryu, wai har yana ban shawarar wai in yi aure.
What? Ahmad, bari in gyara zamana. In ji wannan labarin na maƙaryata. To shi Ahmad har yaushe yayi auren da zai zo iya gaya miki irin wa'annan kalaman? To ke kuma kika ce masa me?
Ke dai gane min hanya ƙawata. Amma kin san me? Zan yi maganin shi.
Za ki yi maganin shi ƙawata ta wace hanya kenan?
Ƙawata kenan, ke fa kin san ni kuma kin san ko wace ce ni kuma kin san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya aikatawa ba ta hanyar da ya dace.
Maza suna bani mamaki ƙawata. Kai, maza mutanenmu. Allah Ubangiji ya haɗa mu da Ahmad ya shiga ukunsa. Ai ƙawata ki riga kin yi kuskure.
A wannan lokacin da ake ciki babu abin da na fi buƙata kamar wannan shugabancin na kasuwar tamu. Shi yasa na ce bari in zo in same ka a duba mun a gani akwai nasara ko babu.
Insha Allah za ka yi, kuma zan tsaya in dage tsayin daka na ga lalle ilalla haka ta faru. Ka san shi roƙon Allah iyawa ne, ba ko da yanzu ake asa Allah gaba na kaza kaza ba. A gaban ka na kallo aka yi addu'ar Musa, Annabi Musa da Annabi Haruna, ya ce da ya ce Allah ka nan uwana wani ai kuri kwara kwara ake Allah. Kamar yadda ka sani ba a ɓoye uwa, ba a ɓoye uba a rayuwa. To in ba za ka ɓoye irin mutanen guda biyu ba, to ba za ka daidai. Yawa in ma za ka ɓoye musu, to shi ma Allah kake ba a jin kunyan Allah laifin nan ne shi ya za a yi ni sutura ka nake nema, to sai sutura ka. Ka san duk sunan Allah sai sunansa sattar ne, amma ba na azaba Muhammadu kuma baya hawa. Saboda haka zan yi iya bakin ƙoƙari in ga na tsaya tsayin daka, na duba na ga abin da zai yiwu. Ka fahimci ne, in ka zo zan gaya ma, in za ka yi ma zan gaya ma, in ba za ka yi ba zan gaya maka. Da kar a tsaya wahala kai, amma zan yi iya bakin ƙoƙari tun da kana so in ga ka mallaki wannan kasuwa kuma kai ciyaman din, kai ciyaman ciyamomi ma, ka gane ai. Amma ka sani fa akwai kuɗi, za a kashe kuɗi sosai. Ka gane ko? Kuɗi ne, kyakkyawan kuɗi za a kashe masu rai yadda buƙata za ta biya.
Malam, in dai kuɗi ne a wurina ni ba matsala ba ce. Ko nawa ne za a kashe akan yi nasara, ina buƙatar a yi shi, babu wata matsala, babu damuwa. Daga nan zuwa wata 2 za a yi wannan zaɓen.
Wata 2 ne ga masu zuwa? Ayya, ai an gama. Ai an gama, ai tun da ka ce kuɗi ba matsala ba ce, ai alhamdulillah, ai in dai da kuɗi sun gifta to ba abin da ba za a yi ba. Ka gane ai. To wannan shine kai ka yi haƙuri ka je zuwa gobe ka dawo, ni kuma zan baka kyau ansa da baka zato. Eh, ba za a ji kunya ba. Na'am, ko ba gane ba, za ka yi. Eh, kar ka damu, ka zo gobe ka zo ka same ni, za ka ji kyakkyawan labari. Eh, zan tabbatar maka. To kai ina irin da koko kan ji kunya ba.
Ina so na sanar da kai cewa duk duniya babu wanda ya isa ya cire sanka a cikin zuciyata. Da sanka nake kwana da kuma shi nake tashi.
Ina da yaƙinin shi ne ajalina, kuma idan an kai ni kabarina da shi za a kai ni. Ina son ka daga mai ƙaunar ka zuwa. Kuma ka sani wallahi sai na raba ka da wannan jakar matar taka. Domin ni ce daidai da kai, ni ce zaɓinka kuma ni ce tsarinka. Da ni ka dace ba ita ba. Sai na ji ka masoyina.
Babu wanda ya isa